So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai alfarma, gidan Gaskiya TV, tare da ni taku Ummul Hairi Jafar akan shirin nan na Mata Mu Falka. Da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu gabatar da baku wanda muke tare da ita wa kuma da maudu'un da yau muke ɗauke da shi. Na'am.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, kuna kallon mu ne akan shahararren shirin nan na Mata Mu Falka akan Gaskiya TV, shiri da muke kawo muku wato malumma, muna ilmantar da ku harkokin yau da kullum. Yau a nan gida ina tare da babban babata, wato Malama Salma Usman kenan, Salamatu Usman. Ka iya cewa Salma Usman ko Salamatu Usman, duk dai ɗaya. Mu kuma muna kiranta Malama ta Sallah, babata kenan, babata guda ɗaya. Allah ya kiyaye mana ita. Kuma maudu'u da muka ɗauko yau yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Wato za mu yi magana ne game da batun makwabtaka, makwabta. Su wane ne makwabta? Yau duk za a sani game da hakkin makwabtaka yadda ya kamata. Mata, don Allah don Annabi ku kasance tare da mu sabida ku san hakki da ke cike, ko in ce yake tattare da makwabtaka. Malama, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Madalla. Kamar yadda na gabatar, muna so a yi mana magana, a takaitaccen magana game da batun makwabtaka. Aka ce makwabci ko in ce makwabtaka dai, takaitaccen dai bayani dai.
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim.
Amin.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Bayan mun gode ma Allah jalla wa ala, muka yi salati zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da ya sake kawo mu wanga rana cikin kwanuka masu albarka, cikin wata mai albarka, cikin wanga gida kuma mai tarin albarka.
Na'am.
Ubangijin Allah ya kara ma wanga gida karama.
Amin summa.
Ubangijin Allah ya kara ma shugabanninsu karama.
Amin.
Ubangijin Allah ya kare su.
Amin summa amin.
Malama, kin tambaya game da batun makautaka.
Na'am.
Haka nan ne, makautaka hakkinsu na nan daban-daban.
Na'am.
Akwai da ake hakkin makautaka guda uku.
Na'am.
Yana nan. Sannan kuma akwai haki mai haki kuma biyu.
Na'am.
Akwai kuma mai haki daya.
Na'am.
Farko dai, hakin da ake cewa haki guda uku shine akwai haki na musulunci.
Na'am.
Farko haki na jini.
Na'am.
Na biyu na musulunci.
Na'am.
Na uku kuma hakin makautaka.
Na'am.
Ya yiwu dan wanki, yar uwarki ne.
Na'am.
Wurin uwa ko wurin uba.
Na'am.
Akwai hakin shi wurin.
Na'am.
Sa'an nan kuma ga na musulunci kuma, musulma ce kuma.
Na'am.
Akwai hakin shi wurin. Sa'an nan kuma ga zama wuri daya kuma.
Na'am.
Makautaka, hakin shi na nan. Ya kamata duka zama wuri daya. Ya kamata duka mu gane, mu yi ta ba kowanne ne hakinsa.
Na'am.
Sa'an nan akwai wani wuri kuma haki biyu ne.
Na'am.
Haki biyu kuma, na farko hakin musulunci.
Na'am.
Na biyu kuma hakin makautaka.
Na'am.
Shi kuma ya kamata mu duba waɗannan hakkokin nan. Sa'an nan kuma akwai na haki daya.
Na'am.
Shine wayanda muke tare da su, su ba musulmai ba ne, su kuma ba yan uwanmu ba ne wurin jini, amma yan uwanmu ne da ba su sallah.
Na'am.
Akwai hakkin makautaka guda tare da tsakaninmu da su.
Na'am.
Ya kamata muna tare da su mu sani.
Na'am.
Mu san kaman abin da ya taba anci, ido ya yi ruwa.
Haka ne.
Ya yiwu muna wuri guda da mai shin ba ta sallah.
Na'am.
Amma muna wuri guda, ya yiwu abu ya same ni. Kafin nawa ya fito wani wuri ya zo, ita ke tare da ni.
Haka ne.
Haka ni kuma ya same ta, ya kamata ni kuma in taimaka mata saboda muna wuri daya. Haki dai kan duba kamar don ba ta sallah, hanyar mu ba guda ba. Haki, wallahi in baki ba da wannan haki ba, kiyama Allah ya kama ki.
Haka ne.
Kar ki duba kamar ba ta sallah, Allah ya kama ki ya karbi, shine haba'an mansura. Ta karbi hakin nan, amma ba ko ina za ta da shi ba. Sai ta rika shi ya narke kaman ice block, ko ta rika shi ya wuce kaman gari ne. Ya wuce hannunta. Ba ta bar miki wannan ke ki kara da naki, watakila ki shiga aljanna ba. Saboda hakin nan kin dauke, kin rike mata wannan haki, kiyama ta karbe shi. In ta karbe shi kuma, to na guda biyun ga kuma ga musulunci, sannan kuma ga hakin makautaka. Shi kuma wannan ki ba da haki kan musuluncin nan, in abu ya same ki ya same ta. Yau saboda ba mu bin hakin makautakan nan, gidana ni ya yi min mutuwa yau, she ga makauciya na can, ita tana da aure ko suna, bata damu da mutuwan da ya same ni ba. Alhali kuwa makauci da makauci, wai kaman gabas gida 40, yamma gida 40, kudu gida 40, arewa gida 40, duka akwai hakkin makauta tsakaninmu. Ya kamata ko da wani lokaci muna ba juna wannan haki. Amma da ya same ni, da yake ba ita ya sama ba, bata damu ba. Ya yiwu kuma in ce mata kaman ga abu kaza ya same ni, ko invite ta, ta duba ni kaman ban da komi, sai ta bar ni, sai ta je nisa, ta je ta taimaka ma na nisa. Ya kamata na kusa da ke nan, ki ba ta wannan hakin nan, ki ba ta na musulunci, sannan ki ba ta hakin makautaka kuma. Ya kamata wannan shi ma biyun kenan. Na ukun ga kuma na jini, family kuke. Sai ki bar family, family na jin jiki, sai ki rabu da ita ki je wani, ko da tana neman wani abu wurin ki ma, ba ki iya taimaka mata, amma kin tuma ki je wani wuri don neman suna, don neman yabo, wannan duka ba daidai ba ne. Ya kamata ki duba kamar 'yar'uwanki ne ta jini. Sannan kuma ki duba kuma hakin kuma musulunci kuma yana nan. Sannan kuma ki duba ga zama wuri guda kuma hakin shi kuma yana nan. Ya kamata ko da wani lokaci mu duba, mu yi ta kulawa, hakin makautaka yana da karfi kuma yana da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman wai wanda zai zauna ya ci abinci ya koshi, makaucin shi ya kwana yunwa, wallahi mai shi bai da imani. Yau ga microwave ya zo, na yi abinci na yi saura ma, akwai makauciya na ko makauci na yana jin yunwa ko da yaya, shan ajiye saboda gobe da safe na yi dumame. Ban ba su su ci su kwana yunwa. Wai ba mu da imani kan wannan. Ya kamata mu yi ta kulawa. In ke kin sa wuta yau kika dafa, gobe kin sa kika dafa, ita sai ki ga kaman babu shi. Ya kamata ki yi ta kulawa kina taimaka mata. Don hakkin makautaka yana da yawa. Shi yasa ya kamata ko da wani lokaci mu yi ta kulawa, muna ba da waɗannan hakkokin nan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana hakkin musulmi kan musulmi wai guda biyar ne. Wai farko raddu salam, mu yi ta mai da sallama. Ma'ana in aka yi miki sallama ki mayar, ko in aka gaishe ki, ki ansa. Na biyu kuma wai ziyarar mai ciwo. Na uku kuma wai ko da wani lokaci aka yi mutuwa ki je gaisuwa. Maza ne su bi su je wurin biso ma. Na uku kuma in an invite ki, kamar ina da aure ko na ce miki ina da aure, ya kamata ki bani hanzari in ba ki ki zo. Amma sai ki kyale ni, ba ki kulawa da ni, haki ne kaman gobe na karbi wannan hakin nan. Sa'an nan kuma na yi atishawa ko kika yi atishawa, kika ce alhamdulillah, in ce miki yarhamukallah. Ke ma ki ce mini yahdikumullah wa yuslihu balakum, ko yahdikumullah. Hakin musulmi kan musulmi kenan. Amma yau yana nan muna tare ko da nan, ai ta gaishe ni, ni ban tanka ta ba ma.
Oh, subhanallah.
Hakin wannan ansa wannan, an ce raddu salam, wai mai da sallama, ansa gaisuwa kenan. Ke kin zo ma baki ansa mata ko kina alfahari kaman wallahi ban ansa mata ba, tana bi na da gaisuwa, na fita sha'aninta, na kyale ta. Wallahi haki ta karbi haki. Don ta gaishe ki. Dole ne kuma ki ansa mata. Haka ne kuma kika ji tana ciwo kuma baki je kika ziyarce ta ba. Kin ya ce, "Ai ni wani bai gaya mini kaman tana ciwo ba." Kan kin ji tana ciwo. Ziyarar mai ciwo kuma wai ki yi tafiya ki je ki ziyarci mai ciwo. Wai kaman kina tafiya farfajiyar aljanna ne. Har ki je ki yi ma mai shi addu'a. In mai ciwo ma akwai lafiya kadan, ki ce ita kuma ta yi miki addu'a. Domin inda ita take kwancen nan, addu'anta na tafiya ne.
Don tana ciwo, ba ta ga kowa daga wurin ba sai Allah. Allah take kira ko da wani lokaci. Sai kika ce ba wani bai gaya min tana ciwo ba, hakkin shi na kanki. An dai kin dai ji kin ce ba gaya miki ba, shi yasa ba ki zuwa. Ya kamata ki je ki yi wannan gaisuwan nan. Haka ne ko ka je an yi mutuwa, ki je ki yi gaisuwan mutuwa. Kika je ka yi gaisuwan mutuwa, kika yi musu addu'a, kika tashi. Shi kuma haki ne, dole ne kaman yaruwanki ko makauciyanki ko musulma yaruwanki abu ya same ta, ki je ki taya ta jaje. In murna ne, ki je ki taya ta. In kuma bakin ciki ne, ki je ki mata jaje. She baki damu ba. Haka ne kuma in ta invite ki, ina da aure ko ina da suna, in baki iya kika je, yau ga phone. Oh, wance da kika invite na, ina da haraka, shi yasa ban iya zuwa. Allah ya raya ko Allah ya sa albarka. Haka ne kuma in ta yi atishawa kuma, ki san kaman in ba ta yi alhamdulillah, ki ce, "Ce alhamdulillah." In ta ce alhamdulillah, sai ki ce yarhamukallah. In ba ta ga, sai ki ce an sake ce yahdikumullah. Waɗannan duka haki ne na makwabtaka, haki ne na musulunci. Shi yasa ya kamata mu mai da hankali wurin nan. Muna bayarwa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya fahimtar da mu.
Hajiya.
Na'am.
Game da hakkin makwabtaka dai da muke, jama'a kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV. Muna tattaunawa ne tare da Malama Salma game da batun makwabtaka, hakkin makwabtaka, yadda ya kamata mu kasance. Hajiya.
Na'am.
Game da makwabtaka, na ji kin wani magana cewar idan mutum na ciwo, dole ne in makwabcinka ne, dole ne ka je ka ziyarce shi.
Haka nan ne.
Akwai wani abin da ke faruwa, la'alla wani na wani ciwon da kila ba ciwo ne da ya kamata kowa ya gani ba. To, kin ga wa'annan abu, an fi zuwa gaisuwa saboda an je a gani. Wani gargaɗi za ki yi ma jama'a game da wa'annan abubuwa?
Wannan ba dole ba yi ba ne. In dai irin wannan ciwo ne, sai ki gaida mutanen mai ciwo.
An je gulma kenan.
Yaya jiki? Ya, an ce ma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, ya ce ciwo ya yi ciwo aka nan. Wani na nan in ya je bai da zuciya ma, in ya ga yadda ciwon yake, sai ya saya ya yi ta kuka, ko ya bata rai, sai ya ce ma irin ciwon ga wani kaza ya yi, irin ciwon ga ya samu kaza kaza. Sai ka ga mai ciwon nan bai samun lafiya wuri, bai samun kwanciyar hankali. Sai ta tunani. Ya kamata in kika je ka, alhamdulillah, ban san aka zan zo in ganki ba, ban san aka zan ganka ba, yanda na ji baka da, alhamdulillah. Sai ka ga mai shi na samun kwazo, yana samun, Allah ya baka lafiya, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya kara miki lafiya, yayi addu'a. Amma dai irin wannan da daja, ba ku je ko ga kwanciyanta ba.
Ba kyau.
Ba kyau.
Wai kaza yayi Kaza.
Kwanciyanta. Wasu ma sai ka ji wai, mugun halinta kenan ko mugun halin shi kenan. Ba daidai kake te, in kin ga yan uwanta, wance ba, to Allah ya kara sauki, a gaishe ta. Shi kenan.
Game da tambayan nan guda guda, hakkin makwabtaka, la'alla kai da wani makwabcinka kun samu matsala, ba ku da daɗi. Sai ka ji bai da lafiya. Kila ka ɗau niyyar cewa a'a, tun da wani bai da lafiya ko wance ba ta da lafiya, bari in ɗauki wannan dama in je in kai mata ziyara. La'alla albarkacin ziyarar nan da na kai mata, shiriwa ya zo tsakaninmu, mun samu daidaitawa.
Haka ne.
Akwai da yawa da an yi sallama, wane ne? Ta ce wance ne, ku ce ba ni nan, ko ku ce na yi bacci. Me shi ta zo so ɗaya, so biyu haka. Kuma kai kana neman shiri, kana nema kila da Allah albarkacin wannan abu da ya faru ya zama hanyar da za ku samu sasantawa.
Haka ne.
To wannan kuma fa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan bata sani ba ne. Don ita da ta taso ta zo ta gaishe ta, ita tana da lada, ba ta da laifi. Ita kuma da ke kwance tana fama da kanta, ku ce ba ni nan, saboda mugun zuciya. Ba ta da yafiya, ba ta yi niyya ta yafe abin da ya zo tsakaninsu ba. Wannan kuma don kanta. Tana aje da kaya, kuma tana sallah, tana azumi, tana zakka, kuma zuciyanki bai warware da yaruwanki ne ba ku dadi. Ta iya ta ce bari in samu wanga opportunity ga da za mu bi ciki mu shiryu. Sai ta ce ba ta so. Ita tana da ladanta. Ita kuma ta aza nata laifi. Don masu gaba, mai gaba dai wanda ke rike da magana, wallahi tana sallah ne bai zuwa sama. Aikin kirkinta bai zuwa sama. Saboda tsananin gaban nan kawai. Don gaba ke kawo muna waɗannan abubuwa duka. In ba gaba ba, me dai kawo wannan? Abu ya zo tsakaninku, ta iya ta taso, a ta biyo ki, ta zo ta ce da zo, kar ki ce mata a ce kina kwana, a ce kaman ba ki nan, ko ka bari ta shigo. Wallahi ita ta tako tafiyan da ta yi ta zo nan ma, wallahi tana da lada. Taki kowane daya, Ana zana mata lada ne. Shi yasa ita wannan nan ya kamata ta mai da hankali. Wallahi yan uwanmu, mu kula, mu mai da hankali. Duniyan nan kwana nawa ne? Da za mu dauki duniya mu aza, mu ki yan uwanmu, ko da suna bin mu ma, sai mu yi kaman ba mu san su ba. Wani malami mai abin ga abiyat yana cewa wai, ya Ibnu Adam, wai ya kai dan Annabi Adam, innama anta adad. Wai kai dan Annabi Adamu, shekarunka da rayuwanka duka wai kidayayye ne. Kidayayye ne. Fa iza mada laka yawmu faqad mada ba'duka. In dai rana guda wani abin asha ya zo cikin rayuwan nan naka, kaman bangaren ka kidayayyen nan kaman ya zube ne. Kaman ya zube ne. Shi yasa in ka gane kaman kai da kanka da kake duniyan nan, kwana nawa muke ciki?
Haka nan ne.
Ya kamata ka mai da hankali. Gaba da wani abin gan zuciya, wallahi bai kawo muna alheri. Shi yasa ya kamata mu gane. Muka gane, Allah kuma ya tausaya mana. Ya kamata mu tausaya ma juna. Allah ya yafe muna.
Game da batun makwabtaka, hakkin nan, ina so in sani sosai, saboda akwai tambayoyin da nake so miki kan hakkin makwabtaka. Wani abu ne hakkinmu da ke tsakanin mu da junanmu? Menene hakkin?
Hakkin da ke tsakanin mu da junanmu. Ki so yaruwanki kamar yadda yake son kanki. In ji Annabi Muhammad Wai la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
sallallahu alaihi wasallam.
Wai mutum bai zama mumini sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Lokacin nan kana zama mumini. Duka yana cikin hakkin makwabtakan nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bamu labari cewa la yadkhuluna aljanna, wai ya rantse da Allah da ya aiko shi, ba ku shiga aljanna hatta tuminu, sai kun yi imani. Kuma imani ya da ku samu imani, kuma ba ku samun imani sai kun so juna. Son junan kuma kuna son nuna muku wani abin da zai zo, zai faru, nuna muku wani abin da za ku aikata tsakaninku don ku samu soyayya. In kun samu soyayya, za ku samu imani. In kuka samu imani, za ku shiga aljanna. Abin da zan gwada muku ne, afshu salamu bainakum. Wai ku yi ta wasar da sallama tsakaninku, ma'ana ku yi ta gaida juna, ku yi ta kulawa da juna, shi zai kawo ku shiga aljanna. Mu duka abin da muke yawo muna aljanna, mu duka muke nema. To na za mu bi mu samu aljanna? So ma yaruwanka, ki so ma yaruwanki abin da yake so ma kanki. In ya same ta, yi kaman ke ya sama. In ta rasa, yi kaman ke kika yi rashi. In kuma murna ne, yi kaman ke da ita duka ne. Amma wani na nan, in yaruwa ta samu ko in dan uwa ya samu, sai ya zama mai bakin ciki. Yana gani wani hanya ma zan bi in kwalfe shi ya fadi, ko in kwalfe ta ta fadi. Jiya haka take wo, jiya ba ta da shi, gashi yau ga ta samu, gashi ta yi kaza. Ina ruwanki da wannan? Allah na iya mai da dare yini, ya mai da yini dare.
Haka nan ne.
Shi yasa wanda yau ta baki tsoro ko ta baki mamaki, gobe ta baki tsoro.
Haka nan ne.
Kina ganin ta jiya tana da ban tausayi, amma yau sai ki ganta ta kai wani wuri, su ake ji, su ake gani. Wannan duka na Allah ne. Ku kuma da jiya aka san ku, sai a gan ku yanzu ku kun zauna. Wasu ma yanzu ba jin sunansu, saboda zamanin su ya kuma wuce, na wasu ya taso yanzu. Shi yasa tsakaninmu da junanmu ya kamata mu so ma yan uwanmu abin da muke so ma kanmu. In ta samu ne kaki bakin ciki, oh, mu ma Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, Allah ya ma mu duka budi. Amma kai, wance samu ta ya ban mamaki, yanzu ake ta duban na ta bi ma ta samu kudi, yaya aka yi? Ya kamata mu kiyaye. Shi yasa hakkin makwabtaka yana da makwabtaka,
ƙarfi. Hakkin Hajiya, game da batun hakkin makwabtaka, akwai wasu suna unguwa ɗaya.
To.
Kamar dai mu nan muna, da yake wannan tasha duniya duka baki ɗaya ake kallo, amma kamar ana zamar unguwa Ghana haka, akwai makwabtakan da ake, akwai gida ɗaya da ake zama mutane kila la'alla ɗaki 10, kowa da gurin da yake.
Haka ne.
Na'am.
To.
Ga abu ɗaya na samu, abu na samun ɗan wane, ba wane, ba a kasa ganin wanda zai fito ya mara masa baya ko ya taimaka masa. A ga wance na cikin matsala sabida ana cikin tashin hankali da ita, ba mai taimaka mata. Kuma ko kuma a samu wata fitinanna ne, duk ta fitini unguwa, ta fitini 'yan gidan gabaki ɗaya. In tana nan ba a samun sukuni. Akwai irin su haka. Da kin ga gidan unguwan ana jin daɗi, mai shi ta yi tafiya ne. Ana samun irin wannan, ta ci maka mutunci, ta ci ma yaranka mutunci, ta ci ma mai gidan. Muna samun irin waɗannan abubuwa cikin unguwanninmu.
Suna nan.
Na'am.
Suna nan da yawa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai wata rana an shigo aka iske shi, sahabbai sun shigo suka iske shi, yana cewa, "Wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin."
Na'am.
Sai su ya ba su mamaki, magana guda sau uku ya yi shi. Wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi. Sai suka ta, ya Rasulullah, wane ne bai da imani? Wai wanda yake tare da makwabcin shi bai amince da shi ba. Wato makwabci na gida, sai shi ya masu. In ba shi gida, ta yaran shi mashi, kar ku bi wurin, kar ku je wurin nan. Sai in ba ta gida ko in ba shi gida, tukuna yara ma su wala. Sannan mai shi ma ya wala, wato mai shi bai da imani. Aka samu wani ya zo, wata ta zo ta ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai suna tare da wata makwabciyansu, suna tare da ita ko da wani lokaci. In ta tashi, sai cin mutunci. In ta tashi, sai cin mutunci. Amma kuma ga ta da ƙoƙarin azumi, ga ta da ƙoƙarin sallah, ga ta da ƙoƙarin sadaka, ga ta da alheri da yawa, amma tana cutar da makwabtanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hiya finnar." Wai tana cikin wuta. Aikin nan duka da take, tun da cutar da makwabciyanta ko makwabtanta take yi, wallahi tana cikin wuta. Shi yasa hakkin maƙwabtaka yana da ƙarfi. Wanga duka kin tashi cikin dare ki yi sallah, ki kashe kanki da yunwa, ki yi azumi.
ki nafila,
Sannan kuma kina sadaka, kina fidda zakka, haji ne ki te, amma makwabtanki ba su samu kwanciyar hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana cikin wuta. Ki duba ki gani yo. Duba alherin ga duka da aka ce in ka yi shi, in kai sallah ka shiga aljanna, kai azumi ka shiga, sadaka ka shiga aljanna. Aka ce mai shin na yin duka, haji duka tana zuwa, amma tana cutan makwabtanta, makwabtanta ba su da walawa da ita. Annabi wai tana cikin wuta.
Subhanallah.
Tana cikin wuta. Shi yasa ni da ke da ita da su duka mu duba mu ga yaya muke zama da makwabtanmu. Ya kamata ko da wani lokaci makwabtanmu su yi ta amincewa da mu. Ko da wani lokaci, kar su zama suna tsoron mu. Muna cutansu kasa, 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 kasa. Muna cikin gida, ko dan hayi ya zo, wahalan gida duka sai mu bar ma mai shi. Yana biya kuma wo. Amma sharan gida sai a bar mai, sharan kusfa a bar mai, sharan ban gida a bar mai, sharan waje duka a bar mai. Bawanka ne, kuma yana biyan ka. Tun da yana biyan ka, ya kamata ku yi ta yi tare. Yaranki na nan, ke da kanki kina nan, ki taimaka, amma kar ku sake mata duka. Muna cin hakkin juna. Wasu na nan kamar light bill ga da ake biya. In aka zo aka ba da bili, sai ka ga mai gida shi bai biya, ko wanda suke tare suka ja mitan tare, shi bai biya o, sai ya yanka ya ba wadancan mako, sai su su biya mai, sai shi ya yi free.
Biya light bill.
To.
Amma shi bai biya.
Shi bai biya. Me kake gani cikin wanga?
Haki.
In an ce an je gaban Allah, me za a gaya ma Allah? Ya kamata mu duba ciki da kyau. Hakkin makwabtaka yana da yawa, yana da ƙarfi. Shi yasa ya kamata ko da wani lokaci muna yi, muna kyautata wa musu, su amince da mu, kar su zo suna ganin mu kuma suna tsoron mu. Mun mutu o, ba mu zo mu zauna duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wai kun fi duniya ka annaka garib aw abiri sabil. Zauna cikin duniya kaman kai bako ne ko kai matafiyi ne. Mai tafiya duka yana cikin tafiya, inda ya kai gobe na tunani zai koma gida ne. Haka muke. Shi yasa tun da ka mutu ka te, kar ka mutu gobe a ce, "Oh, mun futa da sharrin wance, mun futa da sharrin wane." Allah ya kiyaye. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune aka wuce da gawa.
Haka nan ne.
Da aka wuce an ce, "Eh, mutanen unguwa sun huta. Eh, wani kaza, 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 an huta." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat, wajabat, wajabat."
Na'am.
An wuce, ana nan wani lokaci can kuma aka zo wucewa da wani gawa. Ah, bawan Allah, Allah ya mai rahama. Oh, unguwan ga an yi rashi, an yi rashi. Ya kuma ce, "Wajabat, wajabat, wajabat."
Hajiya, kin ga wanga magana na wajabat, wajabat, wajabat da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Da haka za mu je wani takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu. Ku kasance tare da mu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree, mita 126 da 00, KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000.
Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV, akan shirin nan na Mata Mu Falka, tare da ni taku Ummul Khairi Jafar. Mun je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo, muna tattaunawa ne game da batun makwabtaka tare da Malama Salma Usman. Allah ya saka mata da alkhairi. Mun katse daidai inda take magana na Rasulu sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa wajabat, wajabat, wajabat. Gare ki, malama.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ya ba sahabai mamaki.
Na'am.
Farko an zo an wuce.
Na'am.
An ce mutumin ga mugun mutum ne, ya ce wajabat. Lokaci kadan kuma da aka zo aka wuce kuma, ya ce an ce mutumin kirki, ya ce wajabat.
Wajabat.
She sahabai suka tambaya, to wanga magana wajabat, wajabat, ba mu gane mai ba. Ya ce, Eh, ai ku mutane duniya ku ne shaidun Allah ban kasa.
Haka nan. Allahu akbar.
Abin da kuka shaida na farkon nan shine ko wurin Allah ma.
Allahu akbar.
Wanga kuma na biyun ga yadda kuka shaida shine ma ko wurin Allah.
Allahu akbar.
Shi yasa ya kamata mutum kana nan ko da wani lokaci ka yi alheri, saboda aka rasa ka ma a san kaman an yi rashi.
Nan ne. Babba kuwa.
An yi rashi.
Sosai.
Ba in aka rasa ka, mun gode, unguwa ya huta.
Barka. Barka.
Unguwa wanga duka bai da alheri.
Na'am.
Shi yasa ya kamata mu gane, tun da za ka yi lissafi wurin Allah, abin da ka yi duniya duka ba gwada maka, sai ran da ka kai gaban Allah za ka gan shi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai mumini ba fidda ran shi sai an nuna mai gidan shi gidan aljanna.
Na'am.
Haka munafuki ko kafuri da bai imani da Allah ba, shi kuma kafin ya bar duniya sai an nuna mai mazaunin shi gidan jahannama.
Na'am. Na'am.
Allah ya kiyaye. Tun da ana nuna lokacin kuma too late.
Haka Na'am.
Ba ka komowa baya. Ka ce kaman, a bari in komo baya in zo in gyara abin da na bari. Kana nan lokacin ga opportunity, kana da lafiya, kana da karfi, kana da kudi, sai ka ce kai baka ga na Allah ma yake.
Subhanallah.
Kai baka gan shi ba. Yau da ya kai inda ya kai, sai ka ce kama barka ka komo. Ko ka komo ma da ka saba ne, balle kuma bai yi.
Na'am.
Alkalamin bakin shi ya bushe kenan.
bushe
Shi yasa abin da ka shuka shi za ka girbe.
Na'am.
Ya kamata mu duka mu yi me? Mu shuka alheri.
Na'am.
Muna nan muna tafiya kaman ba san da mu ba.
Haka nan ne.
An san da mu, ana kirga mu.
Sosai.
In ka shiga ka boye kaman ban son wani ya gani, ka tabbatar Allah na ganin ka.
Allahu akbar.
Kowa ba shi nan. Allah da ke ganin ka da dai maka hisabi, shi baka boye mai ba. Amma mutum da ya ganka dai gani kaman ga abin da kake, shi kake boye ma.
Na'am.
To Allah shi ya gani, kuma an zana waɗanda ke tare da kai kuma suna tare da Rakib da Atid.
Na'am.
Suna nan suna zanawa.
Na'am.
Ka kebe na ka yi, Allah ya gwada maka gobe kiyama.
Allahu akbar.
Wai wasu yaran makaranta ne suna makaranta. Sai aka samu malam na son halin wani yaro guda, sai yaro nan na da hikima.
Na'am.
Sai yan makarantar duk suka sane shi. Da suka sane shi, sai suka je, malam, yaron ga girman kanshi. Yaron suka yi shi malami. Ana nan rana da sai malam ya ce kaman su dukansu kowa ya je kama kaza, ya je inda ba ganin shi ya yanka. In ya yanka ya kare shi ya kawo mai.
Na'am.
Yaran duka da suka tai da kaji, sai suka je suka yanka. Shi wanga yaro, wani ya bi nan ga shi ce kowa bai gani ba, Allah ya gani, bai yanka. Da kowa zai kawo kaza, shi ya kawo nashi da rai.
Allahu akbar.
Su kuma sun kawo nasu sun yanka. Sai suka ce, ai mun gaya maka malam, ai kun Sai yaro ya ce kamar malam ya tambaye shi, ya ce, ka ce mu je inda kowa bai ganin mu.
ga magana mai girman kai.
In na shiga lungun ga sai in ga kamar Allah na gani na.
Allahu akbar.
In na shiga nan Allah na gani na.
Allahu akbar.
Shi yasa ni ban iya na yanka ba, na zo da shi. Sai malam ya ce, to kun ga maganan shi ko?
Na'am.
Ku kun je kun yanka kun kawo.
Na'am.
Allah ya gan ku. Shi kuma ya ce na ce inda kowa bai ganin shi. Kuma ya san kamar Allah na gan shi, yasa ya ki yanka nashi.
Haka nan ne.
Saboda shi kuke ce wani abu wai na ba wai son shi ba ne.
fi son shi
Yaro ne Allah ya yi mai wani ilhami ne. Shi yasa ku yi hankuri.
Na'am.
Kin gani? Shi yasa yana nan, ko me kake yi, ka tabbatar kamar Allah na ganin ka.
Na'am.
In Allah bai ganin ka, ya da ya yi maka hisabi?
Haka nan ne.
Ka saya, ka yi wani abu fili, ka yi shi da kyau, amma ka koma gefe, Ka yi shi mummunan abin. Allah ya yafe mana.
Amin summa. Bari mu komo haƙƙin makwabtaka har ila yau.
To, Har yau,
Hajiya, ana zuwa neman aure. Idan an zo neman aure, an ce a yi bincike. In za a yi bincike kuma, ba za a je nisa ba, kusa-kusa ake zuwa, kila makwabcinka. A wance ana so a san ya halinta yake, ko kuma a wane ana so a sani ya halin shi yake. Kuma makwabci za a tambaya, ya ya kamata makwabci ya kasance wannan lokaci?
Ya kamata makwabci ya duba gaskiya sosai ya faɗi. In mai shi bai da hali ne, ka san yadda za ka gwada. In kuma mai shi na da hali ne, ya kamata ka gwadi halin shi nan. Amma bai da hali har aka biyo kanka, gaskiya dai yariya ko yaron nan ga yanda halin shi yake, amma dai ni dai ban taba sanin shi da wani abu da ya fi aka ba wo, amma dai ku kuma kara gaba ku bincika. In aka je aka bincika ɗaya, aka bincika biyu, aka bincika uku dai, an zo a ga kaman biyun nan nasu daidai ne. Lokacin nan ya yi daidai. Amma ya zo kaman shi mutum gudan nan ko mutane uku nan duka maganansu duka ya zama guda, to sai a sake kuma bincika ciki. Wasu na nan suna iya, in wani dai samu, sun san hanyar da za su yi su bata. Mai shi ma ya ce yana da wani kusa da shi, wanga da ka nema, wan kake so, ai wanga ba yariyan kirki ba ne, akwai yariya kaza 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 aka. She a ji yanda za a yi a juya, she a doki a sa wurin. Bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma ya ce kamar wani ya je neman aure, har ka san ya je neman aure, abokinka ko dan wanka, kai kaka je wurin ka nemi wannan aure. Saboda me? Ya kawo baci tsakani. Amma abin da aka zo aka tambaya, sai kai ka ce wai ai wanga bai da kyau, ai ga mai kyau nan ga. Ya kamata a bincika sosai. Masu binciken kuma suka bincika, su binciki wuri ɗaya. Unguwan da ka dubi, ka bincika nan, ka bincika nan, yanda halin mai shi yake, an samu biyu uku ya zama aka nan ne. Amma dai halin bai da kyau kuma ne, yanda za a yi ne, ya kamata dai a bi ciki a yi shi da gaske. Kan mu zamo waɗanda ko da wani lokaci su bata dai suke so, ba su gyarawa. Su kuma suke da yawa muke tare da su. Allah ya shiryar da su. Allah ya sa mu gane.
Amin. Kan magana nan guda guda, Hajiya, akwai wani na iya ya tashi da wani yana yaro ya yi wani halayen da bai dace ba.
Haka ne.
Sai Allah, yana faruwa ga mace, yana faruwa ga namiji. La'alla ta tashi ta wasu halayen da bai da kyau, ko kuma ya yi wasu halayen da bai da kyau.
Haka ne.
Sai Allah ya sa da girma na zuwa masa, she ya canza, ya zama mutumin kirki ko ta zama mutuniyan kirki.
Haka nan ne.
Shi Allah ya sake ta. Nan in an zo neman ta aure, ko kuma a'a, iyayen matan sun zo binciken shi angon, yanda halinsa yake, ya ya kamata a kasance?
Ya kamata yanda ya sake yanzu nan da shi za a yi abin ne na farkon nan.
Allahu akbar.
Shi ya riga ya wuce, domin akwai su da yawa an tashi da kin ji, amma daga sama gaba gaba sai ka ga Allah ya zo ya sake mai shi.
Haka nan ne.
Sai ka ga komin shi duka ya zama abin ga. Mun taba samun wani yaro ya tashi bai jin magana, Niman ga. Ana nan nan sai Allah ya zo ya ɗauke shi ya kai shi gidan ubannin shi nan Nsawam ne. Ya koma wuri, da ya koma wuri to ya zama limamin gari.
Allahu akbar.
Yana garin ga aure ma bai yi ba, ya zama liman. Ya samu mata ya yi aure. Ko ya haifu bai haifu ma, da na mance, ban san, na mance da wannan dai. Ya zo ya zama yaron kirki har ya mutu ciki. Mutane kowa na ce, "A'a, wani kenan, wani kenan." Aka je wani abu daga Nsawam aka gan shi yana gaba gaba, malumma na bayan shi. Ya yi karatu ba bai yi karatu ba. Amma sai ya yi kin ji Niman ga, ya bar gidansu ma.
Allahu akbar.
Daga baya ya gudu ya koma gidan ubansa. Ya je, sai Allah ya je shirya shi wurin nan. To in wani ne ya zo ana bidan wani abu game da shi, bai kamata a doko tarihin shi na tun da safen nan a ce ai da barawo ne, ai da mashayin giya ne, ai da kaza kaza. Ya kamata mu binne wannan. Don Allah ma da kanshi yana son asiri. Wanka rufa ma dan wanka asiri, shi Allah ya rufa maka asiri.
Allahu akbar.
Ya kamata mu san wannan, mu
Shine nan masu iya magana ke cewa Allah ya mana karkon dabino.
Haka ne.
Kin ga dabino tun farkon shi ana ci.
Haka nan ne.
Har Ma farkon kai baka son shi da dan ɗaci ɗaci, ƙarshe ka ga yayi taushi, shi ka ga yayi kyau.
Karshe ma ana ci.
Ƙarshen dabino kenan.
Haka nan ne.
Allah ya kiyaye mu da karkon kifi.
Kifi, haka ne.
Daga ruwa ya koma wuta.
Sai wuta.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye mu.
Malama, game da batun hakkin makwabtaka, ɗazu kin magana kin ce akwai makwabtaka na jini.
Haka ne.
Akwai wani kin ga ɗan uwansa suna gida guda.
Haka ne.
Ɗan uwan, ko in ce ana unguwa guda, kuma 'yar uwa ne, la'alla ma uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma suna nan ɗiyan mata ko ɗiyan maza, 'yan uwantaka dai, ku tashi kaka ɗaya.
Haka ne.
Ki ga ya iya ya fidda zakka, Ga gida da ya kamata ya bayar.
Sai ya gudu.
Sai ya fita da shi, ko kuma a'a, ki ga ana yabon Alhaji wane, Hajiya wance waje, tana aikata aikin kirki, ana ta yabonta, ana kiran sunanta cikin rediyo, cikin talabijin, ana kiran su unguwanni duka ana kira. Amma 'yan gidanta suna fuskantar matsala, ko 'yan gidan shi suna fuskantar babban matsala. Na'am.
Suna nan da yawa. An samu wanda ta taso ta ce ma, ya Rasulullahi, ina da makwabta na biyu.
Sallallahu Na'am.
To cikin biyun nan, wa ya kamata in kyautata ma? Ina son kyautata, ina gani kam akwai na kusa da ni, ma'ana na jini kenan. Sannan kuma akwai wanda dai ake wuri daya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman kyautata ma na kusa da ke, na kofan ki kenan.
Na'am.
Kyautata mata. Sa'an nan akwai wani rage, a je a kyautata ma na nisa. Amma yau kamar tambayan da kika yin ga, haka nan ne. Suna nan masu arzikin nan, gidansu na jin yunwa. She su aza su kai waje.
Haka nan ne.
Kan suna ganin yanwa na laifi, ki ba ta, ke ma tashi ki bidi, doki ki ta jujjuyawa. Ana son da fidda zakka ma, doki mai nauyi a ba mai shi, a bari kuma mai shi ya san kaman wanga zakka na ne.
Na'am.
She ta man ta ganin ta fara ce, a ya kamata ni ma na samu fa in fara sadaka kafin fidda zakka.
Haka nan ne.
Lokacin she talauci bai yawa.
Haka nan ne.
Amma she a bar su, she a tuma je wani wuri.
Allahu akbar.
Wallahi ba ki samun lada. Tunda na gidanki na jin yunwa, kuma kin san tana jin jiki, tana son ta zo ta ce ya hankuri ba ki fabo na. Bai kamata, ya kamata ke ki mai da lura.
Na'am.
Ki mai da lura, ki gane kamar a'a, wance fa tana cikin matsala, wane fa na cikin matsala. Me yasa aka ce ma mace tana da kudi ta fidda zakka ta ba mijinta?
Haka
Amma miji yana da kudi bai fitarwa ya ba matan shi, don shi ke ciyar da ita.
Amma yawanci kuma matan suna tsoron ba mazan zakka ne.
Don sun doki zakka su yi musu kishiyoyi da shi ko?
Na'am.
Su yi
Yasa matan yawanci suna tsoron ba mazan zakka.
Su yi hankuri.
Saboda kai musu. Na'am.
Su yi hankuri, su yi hankuri.
To mata, kun ji ko?
To, Allah
Idan kuna tare da maza, in ba su da wadata, don Allah in kuka cire zakka ku ba su. Ku ba su, ku ce mun baka ne ka yi aiki, ka kawo mu ma mu amfana.
Mu yi ta amfana da shi.
Ba an baka ne ka je kai muna daɗi ba.
Allah ya yafe muna.
Amin summa amin.
Allah ya ji tausayin mu.
Amin summa Amin.
Allah ya sa mu gane.
Malama, akwai abin da ya sa bani dariya nan da yake magana ɗazu. Kin ga akwai wata da ta kawo mini ƙara, ta ce mun kare program kenan kan rediyo, sai ta kira ni, ta ce tana jira na. Da na fito ta ce, "Hajiya, kun yi wani program, gaskiya ya taɓa ni. Shi sa da kuka soma program na ɗauko mota na zo." Menene? Wai yatta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Yan na Turai, tana da kuɗi nan, ta call ita ke zuwa ta yi mata aiki, ta yi mata kowane irin aike ne ita ke mata. Amma ta yi, ta yi, ta yi ta taimaka mata da jari kaɗan ma, ita ma ta yi ta jujjuyawa.
Ba ta yi ba.
She abin da yar ta ce, "Eh, kina son baki ki samu kuɗi, ki ta ɗaga ƙirji, ki ta in na sa ki wani abu ki ki mini. Ai da baki da shi da yake sa ki kina yi. Inda ina baki kin abin." Kin gani? Kenan akwai wanda kuma ya ce ma ƙanin shi, "In ba kai ka Turai, ni da kai mu zama ɗaya. Ko in kai ka Turai ka fi ni." To akwai wannan kuma kin ce haƙƙin 'yan uwantaka.
Haka nan ne.
Wannan kuma haƙƙi ne na 'yan uwantaka.
Babba kuwa, Babba kuwa.
Na'am. To. Shin wanga ki yau ma yi min gafara masu kallo, muna tare da malama. Allah
Ki yau ma akwai magana wuri. Akwai magana sosai sosai kuwa.
ce kullum Kina son ƙanwanki ta zamo.
Ai kafin ta zamo, Allah ke sa ta zama.
Haka
ta zama. Ke kuma yanda kika zama, Allah ya sa kika zama, kika zama haka nan. Domin ran gini ran zane.
Haka nan ne.
Kaga mutum wani na nan ya tashi tun da safe, an saka shi cikin mai. Yana fitowa ne mai bai shafan shi.
Haka nan ne.
A saka shi ya fito sulub aka, a saka shi ya fito, ma'ana na aiko mai da shi. Baka sanin na yake bi da shi.
Haka nan ne.
Wani kuma na nan dan kankani da bashi kwana 2, sai kaga ya zama mai kudi.
Haka nan ne.
Shi yasa kaka ce kai ba kai ka azurtar da mutum fa wo. Sai dan dama Allah ya ce ya samu arziki, amma sai ya aika ta wurinka. Arzikin da kike takaman ga, Allah na ba da arzikin ne ya ba ki tare da 'yan uwanki duka don ki taimaka musu. Kina ce saboda me aka ba ke ba ba su ba? Kin ci ke kade, kin mutu ke kade, kuma kin hisabi ke kade. Shi yasa ya kamata kata ce kamar in ta bata ta samu, in ta sa ta aiki ba ta yi mata. Kamar yaya, ke wane ne? Allah ke bayarwa wo. In kin bata, Allah ya sa albarka, she kuma ta iya ta continue ta nemi ki aiki.
Wanda kuma ya ce in kai ka Turai, ni da kai mu zama daya. Ya yiwu a kai shi Turai kuma har wa yau yana karkashin ka, tun da kai kan yayan shi ne. Ya kamata mu duba zumuncin nan na jinin nan da yake tare da mu. Yau ko ya me shi yake, ran da ka rasa shi, wallahi ka ciza yatsa. Mutuwa. In me shi ya mutu, baka kara ganin shi. Akwai ranar da aka zauna kai da kanka kana hawaye, kana cewa, "A, da na sani, da na yi ma wani." Lokaci ya wuce. Lokaci ya wuce. In kana zaune kana yi ma kanka hisabin kanka kamar, "A, in yau ni ne, ya yiwu gobe ba ni ba o." Kana nan wai ko da wani lokaci ka ci riba. Amma ka shagala da wani lamarin duniya, ko da wani lokaci cikin da na sani mutum yake. Oh, da na sani da na yi mata, gashi bai mata ba ta mutu, bai yi mata kaza ba, da na sani da na yi mata, da na, kin je ki gaya ma Allah.
Allahu akbar.
Ke wanda ya ka samu, Allah ya baki. Allah kuma ya baki, ya gama da yan uwanki, ki taimaka musu. Dole ne kuma ki taimaka musu. In kin ce kuma ba ki taimaka musu, kin je Allah da ya baki nan ya tambaye ki, me kika yi da shi?
Subhanallah.
Me kika yi da shi? Don kiyama an tambaye ki. Wai kafin mutum ya daga kafan shi, ana tambayan shi, a ce kamar arzikin nan da ka samu, ina ka samo shi, kuma ta yaya ka ciyar da shi? In ka san kamar an tambaye ka wanga, ya kamata ka mai da hankali ka lura. Ba karfin ka ya baka ba, ba wani ikon ka ya baka, don waɗanda suka fi ka ba su samu ba.
Haka nan ne.
She kai ka samu, she kana da yan uwa ma, she kana gani kamar na basu. Don Allah da ya baki, ya fushi ya kwace kuma me da ki ce? Ba ku taba gani wanda ke da shi a zo a iske bai da shi ma kwata. Talaucin shi kuma ya fi wanda shi dama yake cikin talauci. Kaka ga rashin wanda ya taba samu.
Allah ya kiyaye.
Rashin wanda ya taba samu, Allah ya kiyaye.
Haka nan ne.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Shi yasa wannan ya kamata mu yi ta kulawa da yan uwanmu. Saboda Allah, mu yi ta kulawa da su. Ka kula da me shi, ko ka mutu gobe ma, wallahi wani abu da yi ka samu lada ma. In ba don yayana ba ta yi mini kaza, ni ma na samu na yi kaza ba. Wannan ma tana fadi ma, kin ji daɗi wurin Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya yafe mana.
Amin. Hajiya, magana na dai na ƙarshe, ko da yake ba shine, akwai tambayan da nake miki, zan miki kamin mu yi sallama ba wannan, shine game da batu na dahuwa wurin abinci. Kuma mun ji ku malamai kuke cewar kamar bai kamata ka ci ɗan uwanka ko makwabcinka ya kwana da yunwa. Kuma muna iya ana tare, ka san wane ba shi da shi, amma ka dafa kuma yana ji, yana kana ɗaki ɗaya, unguwa ɗaya da shi, ko kuma ce gida ɗaya, ga kofa ga kofa,
ka hana shi. Allah ya yafe muna.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Abazar, yadda Allah ya tabbata gare shi.
Amin.
Wanda ka dafa romon ka, in za ka girka romon nan naka, wai ka cika mai ruwa. Ka cika mai ruwa, ka kidaye makwabtanka da ke wurin, kai da su ku ci tare. Kaka yi kamar da ka yi shi daga kai she naka jama'a. Ka kara ruwa ya yi yawa ciki saboda makwabtanka na tare da kai, ka lissafa su cikin abincin nan naka. Shi yasa mu muna mu dafa, shi nake ce mu dafa. Ka gama ya saura, ga makwabcinka ya kwana yunwa, yana tare da kai. She ka aje, ka yi kememe, ya kwana yunwa, gari ya waye, ka dimama shi, ka sa gaba ka ci. Wani ma bai ci ba ma ya dauka ya zuba ma raguna. Kan makwabta na kusa da mu, wallahi mu ji tsoron Allah.
Ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai da kake wannan baka da imani ko na miskala zarrati. Tunda baka da imani, makwabcinka kwanan yunwa, kai ka ci ka koshi. Na in baka da imani ko na da ka. Imani ke tare da mu muke gani kaman kika samu imani, za ki ga kaman watakila ina kusantan Allah. Don kina samun imani, wani abu ya zo yana baki tsoro, wani abu kuma ya baki tausayi, wani abu kuma ya firgitar da ke. Amma in ba imanin nan, mutus ne. Ya kamata mu samu imani. Wai baka da imani, ka ci ka koshi, ka dafa ka hana ma makwabtanka. Ya kamata muka dafa ko ya yake, in baki ba manya ba ko yara, gashi kin ba yara. Domin akwai wasu makwabta kuma, su kuma wasu ne yo. In an ba su,
Abin da zan tambaya kenan.
She ka ji wai, to, da suka ci suka koshi suka ba mu. Mu ne yan kaza, kaza, kaza. Mu ne sha doki a ba mu. Mu ne kaza, kaza, kaza. Wani na nan ya miya ya kwana, yana ya doki ya ba makwabcin shi, ya zauna kuma ya yi batun da batun banza. Amma watakila ke baki ji ba, amma shi ya yi magana. Ke yi tsakani da Allah. Bai da shi, akwai talaka mai girman kai.
Haka nan ne.
Talaka mai girman bai da shi wo, amma girman kanshi, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya yafe muna.
Amin.
Gwamma ga mai kudi mai girman kai da talaka mai girman kai. Shi yasa ya kamata muna ci muna kulawa da makwabtanmu nan. Mu yi hankuri saboda Allah. Allah ya sa mu dace.
To, game da Makwabtaka, kana ci kana bayarwa, kamar makwabcina na san bai da shi, in na dafa shin sa mai. Mun dai san nan Ghana muna cewa bola. She ka zo wata ran she ka ga abincin da ka ba wani ɗaure, Ya saka bola.
ya zuba bola.
Gobe kuma ka bashi ya ɗaure ya saka bola. An kuma ce hakkin makwabtaka ka rinka kula da makwabcinka wurin cin abincinsa, kuma ka san bai da shi.
Haka nan ne. She ka bashi.
She ka bashi. Shin wannan ka dakatar da bayarwan kana da laifi gurin Allah?
Ka tambaye shi.
Na'am.
Ka tambaye shi tun da kana ba har kana gani cikin bola.
Na'am.
In wani ne ma doko ba abinci kaza ke gaba.
Da na baki ba.
Da na baki, ke kin zo don ki fita haki. Sai kika bashi aka saka bola. Watakila kuma da bata sa bola ba akwai wanda kuma za a ba ya ci. She ki bari ta san kaman tana sakawa bola. Cikin sakawa bolan nan yasa ke ma kin yanke ba ta abinci. Don wani na zaune can yana jin yunwa.
Bai da shi.
Wani na can shi bai da shi, ke kin rena kika doki ka sa bola. Shekaran jiya ina sauraren Malam Bashiru yana cewa wai wani ya zauna, wai shi duniyan ga wai talauci ya ishe shi. Sai je wurin sarkin gari, wai a kashe shi ma ya bar duniya. A kashe ka wai, sarki ya ta tosun shi. Yana damuwa da yana damuwa. Ranan ga sai aka zo, sarki ya kira mutanen gari duka.
Aka zo.
Aka zo, sai aka dora shi kan tebur. Sai aka ce da kashe shi, sai aka samu wani da guntun wando daga can yana gudu zuwa. Da yake gudu zuwa, sai zai ce sarki a yi hankuri, in an kashe shi rigan shi da takalmin shi da wandon shi nan a bani.
A bani.
Sai sarki ya ce saya ina zuwa, sai bi wurin mai shi wanda da yanka. Ya ce to ka ji ko, kayan jikinka ga wani ya zo wai shi yana so.
A bashi.
Sai daga kai haka, sai ga mai shi ko cikin dan wando. Ya ce sarki a bar ni, ashe ni ma na fi wani.
Ba riga ba. Wani.
Ni ma na fi wani.
Na'am.
Shi yasa sai aka bar shi. Da aka bar shi, sai ya tashi.
Sai hamdala.
Sai yana kallo kamar lalle kuwa kowa ko ya mutum kake, akwai wanda ka fi shi, an fi ka, ka fi wani.
Haka ne. Na'am.
Shi yasa kaka doki wani abin ga ka ce wai don ban da shi take bani, ki kuma bar kanki da yunwa kuma ki sa bola, bari mata ma. Doki ki ba wani, ko kuwa mun amfana shi kenan. Amma a baki ki sa bola daya, biyu, uku, sai a bari ta sani, sai a saya wurin nan. Aka ba wani an samu mai shi ya ci.
To, tambayan da nake da shi malama game da hakkin makwabtaka.
To.
Mu mun tashi mun ga da makwabta yanda iyayenmu suke yi. Wannan magana kullum ina nanatawa ina program. Saboda yawanci makwabtan iyayenmu ne, amma mun tashi mun san ƙanni iyayenmu sun bari mun san wance ƙanwata ce.
Haka nan ne.
Wane rafaninki ne.
Haka ne.
Wane yayanki ne.
Haka nan ne.
To, mun tashi mun ga haka. To, menene ya kawo yanzu ya zama sakiya?
To, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kin san da iyayenmu da ba ilimi da yawa, amma akwai hikima.
Na'am.
In mai shi ya zo ko gini zai yi, bai cewa zan yi self-contained daga ni she diyana she matana she, a'a. Ana gina dakuna 20, 30, a zo a zauna ba biya ma ko kwabo.
Na'am.
Ana zaman arziki, sai aka samu soyayyan juna, aka samu aka yi zumunci, kan ba zumuncin jini ba ne.
Na'am.
Amma yau cikin lokacin da muke cikin ga, kowa nashi yake so.
Haka nan ne.
In ka tashi ka iske kamar babban gida yadda yake, ka zo mutum uku kurun ke ciki. Gidan ga ya iya doki kamar mutum 20, 30.
Haka nan ne. Na'am.
Amma kai kana so daga kai naka kade, ni ma nawa kade, wanga nashi kade. To yanzu ya da mu yi zumunci wurin nan? In na taso gidan ga na shigo nan ga na ce kamar na zo bidan wani abu, ce ai su ma suna da wani. Amma da da muke gida guda, in na sa kurpotu na, wanga ta sa itacenta, wanga kuma ba ta sawa. Aka sa da mu gidanmu ana aje babban kenshi ne. Yaran unguwanmu duka cikin gida kenshi guda muke cin abinci. Shi yasa har yau mun zama uwa daya uba daya. Wani bai san kaman ba, ma'ana ba yadda suka tashi ke gaba o. Amma mu mun san kaman ba aka muke ba, amma muna zumuncin shi har gobe. To yau wannan zumuncin nan duka ya yi me? Ya kare. In ka ga ma wani ana zumunci da shi, yana da wani abu ne.
Haka nan ne.
Kuma wanda bai da shi yana bin mai shin kan zumuncin ne. She mai shi ya ce kama, kullum don ta zo ina ba ta kaza, in ta tashi kullum ba ta da wurin zuwa.
Na'am.
Ita kuma ta tashi ta ce ina tsoron te domin In na te, ta ce mini kamar na cika zuwa wurinta saboda tana bani kaza ne. Kuma zumunci ba wasa ba ne. Wai zumunci ke rike da al'arashin zati.
Allahu akbar.
Yana cewa ko da wani lokaci, wai yana cewa, "Allah ka sada wanda ya sada ni, ka yanke ma wanda ya yanke ni." Al'arashin zati. Wai aka zumunci ke fadi. Wai ka sada wanda ya sada ni, ka yanke ma wanda ya yanke da ni. To she yanzu ni na tashi, ke kina da shi, ni na tashi kamar za ni ziyaranki. Na je yau, sai kika ce ga kudin mota, sai na wuce. Gobe jibi kuma sai na tashi na je, kika ce ga kudin mota. Gata ma sai ta ce kamar ba ni gida. In ta zo ku ce mata ba ni nan. Ya yi ta tako ta zo ma kina daki, sai ki ce ma yara ku ce mata ba ni nan. Kullum don ta zo na bata kudin lori, kullum ta taso. An samu kaman zumunci? Wallahi ba samu kaman zumunci. Shi yasa ya kamata mu kula da waɗannan duka. Kaka ce don me shi na da shi kawai za ka yi ta bin shi. Ko bai da shi, ka bi shi, ka kira shi. Yau ga phone ma ya zo, ki callunta, ya kike, ya kake, kuna lafiya, kaza kaza. Allah ya yarda gobe na zo in ziyarce ku. In me shi kuma yana da kyau haka nan. An samu aboki da aboki, ya tashi za shi gaida abokin shi, shi Allah ya aiko mala'ika kwatancin mutum. Ina za ka? Ya ce za ni wuri abokina. Abokinka? Wai eh. Saboda me za ka? Wai saboda ina son shi, yana so na.
Allahu akbar.
Kana son shi, yana son ka. Ba zumuncin jini ba ne ba, wai abota ne. Saboda Allah muke son juna. She wannan mala'ika ya ce, ni mala'ika ne da Allah ya aiko ni, wai yanda kuke son juna, Allah wai ya so ku, ya ba ku aljanna.
Allahu akbar.
Ya so ku, ya ba ku aljanna.
Allahu akbar.
Shi yasa mu so juna, ko baka ba mai shi komi ma, kalami mai dadi yana da kyau mu yi ta ma juna. In mai shi ya zo da wani bacin rai, kai mai wani magana, shi hankalin shi ya kwanta, shi ya san kamar nawa mutumi na kenan, dan uwana, ga yanda ta yi da ni, ga yanda. Amma she muka zo muka ki zumunci, muka je muka kama wani daga waje, she muka kawo. Da aka zo wurin zumuncinka, wani na waje da shi ne akan ga. Mutum ka kwashi hanjin cikinka ka zubar, ka kwaso ciyawa ka sa ciki, kana zaune, mai shi kuma na nan yana kallon ka, yana ganin kominka. Ya iya ce maka shi ya san ka ya fi dan uwanka nan ma na jini. Saboda sun kama juna aka kpan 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 kpan, mai shi kuma bai ba shi chance ko kankani. Kuma ga wanda suke jini, ya zo ma shi a mai da shi wani abu.
Hajiya, magana na ƙarshe da zan tambaye ki nan, ko da yake haƙƙin makwabtaka yana da yawa.
Da yawa.
Amma magana na ƙarshe, Hajiya, game da makwabtaka. Akwai kamar yadda ka ɗauko, ana iya za a yi aure, an san 'yan uwanka na jini su ya kamata a zo a same su.
Haka nan ne.
She yanzu ranar auren ya kai, kai ku da kuke na jiki, She ku zama bare.
Haka ne. Haka ne.
La'alla ma abin da za a dafa wurin auren kuka je, ba ma ɗan uwanka ke zaune wurin yana sa ba, wata ko wani ke rike da abin. Kai da zaka kila wasu baƙi sun zo na 'yan uwa da ya kamata a sa abinci a bar, ka je kai da abin gidanka, shi a mai da kai Magana na ƙarshe kenan da muke so mu yi, mu yi sallama da jama'a.
Haka nan ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Haka nan ne, kamar da kika ce, ko shekaran jiya ga yin wani aure.
Na ba mu dai so a kira suna.
Ba kira suna, an yi auren, me shi ta ɗauki aiki ta sa hannu waɗanda ita take so. Aka samu yar uwanta na jini. Ta biyo ta, ta ce, "Wance, ni ban son komin, na son za ne a diba mini miya kadan da fulo in je da shi." Ta ce, "Ah, in na je wadanga ma ko sun bani ma." Kan ke ke da buki wo. She ta ce kaman ta je watakila ba su bata. She ta ce, She ita ta ce kaman ke da ke da bukinki, ki ce in kika je ba a baki.
Ba a bata ƙarfi wurin ba.
She ita wannan diyanta ta ce kaman, "Hajiya, ku ce mu te, firijinki duka ya cika da fulo.
Wallahi.
Firijinki duka ya cika da miya, me daki da shi? Wadda na zo ban ci komi ba ne, nike son dai ta bani." Ta ce ba ki karba. She ta wuce. Ta doki aikin ta sa hannun wasu, wato na jikinta ma suka zo ba su da chance.
Bare.
To ita da kanta ta je ta diba ma ta bayar ma, wai ba ta yi ta te wurin. Ita da kanta, mai bukin da kanta ta ce ba ta yi ta je, don ko ta je ba su bata.
Subhanallah.
Shi yasa mun bari, mu bari.
Hajiya, yi musu magana ƙarshe game da makwabtaka.
To.
Magana ɗaya ma game da mu riƙa makwabtaka.
Mu rika su.
Da yake ɗauke da makwabtaka, a yi musu magana gurin za mu yi sallama da jama'a.
To, Allah ya yafe muna.
Amin.
To, maganan mu duka ya tsaya kan hakkin makwabtaka.
Na'am.
Kuma bai karewa yau, bai karewa gobe, sai dai mu mu mutu mu kare wanga maganan. Ya kamata mu mai da hankali hakin nan na makwabtakan nan, mu yi ta kulawa da juna, mu yi ta kulawa da juna, mu yi ta kulawa da juna saboda Allah, mu yi ta ba juna haƙƙi, mu yi ta ba makwabtanmu haƙƙi. Na jini ne, na musulunci ne, na makwabta unguwa ɗaya ne. Ya kamata mu mai da hankali domin abin tambaya ne gobe kiyama, Allah ya tambaye mu.
To jama'a, kun dai ji ko an ce hakkin makwabtaka gobe kiyama abin tambaya ne. In kuka yi shi da kyau, kiyama kun same shi da kyau. In kuka yi shi ba daidai ba, ba sai na faɗi ba. Nan za mu kawo ƙarshen shirin, amma ba za mu tafi ba tare da mun jinjina da waɗanda ke rike da wannan shiri ba. Sai mu je gaba ɗaya mu je muna gaida waton Sharif Owusu, shine director wannan program. Allah ya kiyaye shi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Producer wannan program kuma shine Babs Hama, Allah ya kiyaye shi. Sa'an nan muna da waɗanda suka duba wannan aiki, wato cameraman na, Allah ya saka musu da dubu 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 na alkhairi.
Amin, amin,
Da Isaac Laye Lawe, Isaac Lawe, ku yi min gafara, ba Laye ba ne, Isaac Lawe ne. Sa'an nan kuma da Ridwan, Allah ya kiyaye muna shi, Ridwan kenan Muhammad, Allah ya saka musu da alkhairi. In ba su, wannan program ba zai tafi daidai ba. Ni ce taku Ummul Hairi Jafar akan shirin nan na Mata Mu Falka akan tashar nan na Gaskiya TV muke sallama da ku, sai wani jikon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na.
Gaskiya TV, samar da inganci.